Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana ta Alhamis. Wannan safiya ta daban ce, na san daga ganin fuskokinmu za ku gane cewa akwai ɗan matsala. Wannan abu yana nasaba da wannan ambaliya da aka samu a garin Maiduguri wanda ya yi asarar rayuka da dukiyoyi ba adadi. So wannan shine maudu'in da za mu buɗe shirin da shi kafin nan daga baya mu shiga cikin shirin. Yau a tare da ni muna tare da Mr. Muhammad. Malam Muhammad, barka da safiya.
Allah ba an tashi lafiya.
Ya aka ji da haƙuri da wannan abu da ya faru? Na san akwai yan uwanku da abin ya shafa.
Eh to, ai ka san mutanen Maiduguri ko babu komai mutanen mu ne. Wato shekarar nan ce gaba ɗaya za mu iya cewa an sami wata damuna, so za ka ga kamar watannin da suka gabata da shi abin da ya haɗa da wannan can na Alau Dam ɗin, abubuwa ne wanda suka bujuro a ɗan wannan makonnin, sun zo da abubuwan da suka shafi ambaliya sosai.
Ƙwarai da gaske.
An kalli kamar wannan shekarar zaka ce ta zo da akwai wani abin da a turanci ake cewa wato inconsistency na pattern ɗin ruwa, wato shi ruwan zaka ga ya zo a wani gurin kamar ya so ya karanci, wani gurin sai ya zo abin da wanda da masana suka yi bincike sai aka gano duka suna da alaka da kamar sauyin yanayi da yake faruwa.
Wani kuma yayi yawa. Da gaske. Ka san ni da kai a nan mun tattauna wannan abun, muka magana yadda a ruwan nan ya ci mutane a irin su Jigawa, kuɗin nan Benue da sauransu, amma ba mu taɓa tunanin zai karkata ya koma kan Maiduguri ba, saboda I think a kwanakin baya ana ta complain akan can ɓangaren ruwa yayi karanci, sai gashi kuma yanzu wannan ɓallewan dam ɗin ya zo ya zama abin da ya zama, wanda a yayin da na ji wani dan mazaunin Maiduguri ya ce hakan ya taɓa faruwa like 30 years ago.
Jigawa especially, Abun zai haka. Na'am.
An taɓa samun wannan
Kasan ci gaban da muke samu wani lokaci akwai birane da za ka ga ana ƙara haɓaka su, akwai sauye-sauye da ake samu na gine-gine, yin gadoji da sauransu, na su kansu garuruwan za ka ga suna ƙara faɗaɗa. To wani lokaci magudanan ruwan da ake da su suna wato suna yin ƙaranci ko kuma za a samar da tsari na gada yadda kuma za ka ga ba a samar da hanyar da ruwa za ta fita sosai ba.
Ƙaranci.
Akwai manya-manyan biranen Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, da za ka ga suna fuskantar wannan, but then abin ya wuce a alakanta shi da tsarin ginin birni kaɗai da sauransu.
Kaga wannan shi dam ne, misali, dam ne ya ɓalle.
Akwai abubuwa wa dam ne Amma shi ma ɗin ai yana da alaka da, yana da nasaba da adadin ruwa da yawan ruwan da ake samu. An sani wani lokaci komai ka iya faruwa, abu zai iya bujurowa ka, amma akwai sauyin yanayin, shi kanshi yana taka rawar gani sosai, saboda ruwan za ka ga wani lokaci da ya zo fiye da ake tsammani.
Ta yadda ake tunani.
Amma idan aka yi kamar tanadi, aka yi hasashe, idan abu ya faru irin wannan, wani lokaci su masu tsare-tsaren birane da waɗanda suke da haƙƙin waɗannan abubuwan sukan zauna su yi karatu da kuma nazarin hanyoyin da za a bi domin ganin cewa nan gaba ya za a yi a magance wannan abin, shin ina ruwan ya biyo, me aka rasa a lokacin?
Kuma ina tunanin gwamnati tana da rawa da za ta taka matuƙar gaske, saboda irin wayannan abubuwan abu ne da ya kamata ya zama na cewa maybe akwai wani maybe after 3 months check up da ake ma irin wayannan abubuwan, maybe bayan wata 3 ko maybe rabin shekara haka ake zuwa a duba a gani ina ne ya lallace. Kaga kamar misali gadoji da irin su pole wire haka, misali lokaci as time goes on yana quality na ɗan raguwa. To ya kamata tun kafin irin wannan ibtila'in ya faru, ya kamata a je ake dubawa ana ganin me ya kamata, okay, nan ya kusa ɓallewa, bari a gyara nan ya kusa wannan, saboda sai in abu ya zo ya faru ne sana a ce ana neman a zo a ce ana neman yadda za a yi a tarbe shi bayan already the damage has already been done.
Wa'annan kamar dama-damai da muke da su da abubuwan da suka danganci Haɗeja Jama'are, wancan tafkin ko kuma ce kogin na Haɗeja Jama'are, za ka ga cewa abin da ya shafi wajajen su Haɗeja da wasu ƙananan hukumomi da wannan ruwan ya gifta, ina ga shine ya tafi har ya shiga Bauchi din, abin da ya shafi su Jama'are da sauransu. Abu ne wanda kusan on yearly basis duk wata shekara sai wannan abin ya zo. To ina ganin shin haka za a haƙura ne a ce ai wannan kawai ba yadda aka iya da wannan ruwan ya zo, ko kuma akwai matakin da ya kamata a ɗauka?
Sai shekara ya zo sannan a zo.
Mai imagine kamar guraren da aka ci gaba ne, ka ainihin ɗin ma muna da ci gaban da ya kamata a ce za a ɗauki wasu matakai na ganin cewa aƙalla in ba a hana ba an rage Samuwar wannan hatsarin, ko da an takaita yadda yake abin nan ambaliya take faruwa.
Ni a ganina kamar irin da al'umman garin da su da gwamnati wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wani abu, kamar kowa kawai ya zama kawai too comfortable ne kawai irin ka san no misali ta fannin magudanan ruwan nan misali na cikin gari misali wannan kaga ai ba sai gwamnati ta wata muku wannan abun ba.
Al'umma ba yadda za su yi, Abba, ka san akwai abin da ya sa akwai abin da ya fi ƙarfin al'umma, eh. Na cikin gari, eh, to na ji.
Yanzu za ka yi mamaki kaga irin an buɗe sabuwar unguwa, ana buɗe sabuwar unguwa kaga an zo an yi komai da komai, amma babu hanyar ruwa gaba ki ɗaya a cikin unguwa.
Eh, akwai irin wanda ya shafi
Wanda kaga kuma mutane yanzu mutum zai zo ya gini, zai fita da plan ɗin ginin shi komai, amma ba zai yi magana wai ya hanyar ruwa da ruwa zai fito ba, sai dai kawai ruwa ya dinga zuwa yana taruwa a cikin gari da sauransu. To ka gaya min idan ruwa ya shigo yayi yawa a wannan yankin, me zai faru?
Wato akwai wasu, wannan zai iya zama izina ga wasu birane, musamman kamar misali a birnin Kano akwai unguwannin da za ka ga wato wanda ba su san illa na rashin samar da magudanan ruwa ba, za ka ga an zo ana ta ja da mutum irin ya zo ya yi so kawai ya shigo tsakiyar layi ya baza ya yi wani dakali ya ƙi ai ta ja da mutum.
Kawai ya ba ka gani? So kaga wannan kaga ba gwamnati za ka yi blame ba, mazauna gurin nan su za ka yi blame first before ka je ga gwamnati.
Kaga Fatima tana dariya, ko kina ganin magana ambaliya bata ba ɓangaren ki ba ne, tunda ba magana girki ba ne.
Eh, kila
Ban sani ba Fatima, yau kamar mun wallahi ya haƙuri, ka san Allah
A'a, ba wai haka ba ne ba.
ki haƙuri fa, maganan yayi zafi mun ja ba
kar fa ki ce kin abin nan, ya haƙuri wallahi mu ba mu gaba ɗaya ba mu jiyo ɓangaren ki ba, amma dai kin ga abin da ya faru, eh.
Ba wai haka ba ne ba. Ka kamar da kwaɗa ko magana da dama ya kamata a ce mutane suna da ilimi akan wannan abun. Mutane ana fama da su da yanzu in aikin hanya ne ya kama da gidanka ko ƙofar gidanka, sai a zo mutane suna taurin kai suna cewa dan me za a tashe su. Ni ina ganin ko da unguwa ce ta kama a relocating ɗinta gaba ɗaya, in dai za a fitar da hanya da za a ce ruwa yana bi, so ya kamata mutane su yi haƙuri.
Ko gari za a haƙura da shi, gwamnati tana da damar da za ta tada gari ta je ta tada wani garin a wani garin.
Shi ne ai. Yau wata ce hanya ce wannan dole a ba da, ai abin da ake cewa rigakafi ya fi magani. In kai
Sosai.
Abun mamaki sai ki ga wai inda ma misali rafi yake ma idan za ki ga mutane suna zuwa suna siyan fili suna yin gini.
kange kanka
An yi magana Allah da ya sa.
cike shi wai ake yi.
Akwai biredi da ya can, akwai kwai, ana buƙatar menene, me zaki mana?
Yau abin da zan yi risky burger.
Riski ko menene? Riski dai haka dai?
Ba dai mu ba ne a riskin ko ba cikin mu ba kuma.
To like za ka iya cewa kawai hanya ne da aka sarrafa biredi da kwai, amma dai haka sunan yake.
Okay. Risky burger.
A can ina yawo a social media na gan shi, na ce to
Fatima, muna dawowa masu kallo.
Ah, za mu dawo kanki.
su Muhammadu suna son haka.
Yanayin dai na abincin da za mu karya da shi ya zo da akwai risk a ciki.
Ne, amma in Allah ya eh, kuma cikin mu ba zai samu risk ba insha Allah.
Kuma muna maganar risk management, Abba. To bari.
Masu kallo, bari sada ku da Muhammad a cikin jerin shirye-shiryenmu na farko, wato a harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya mu je zuwa.
Sanin da arzikin kasancewa a sashen harshe. Wai ana cewa harshe tubalin gini. A yau mun karɓi bakuncin Dr. AS Bello, zan ce malami ko kuma shugaban sashen Hausa na kwalejin tarayya da ke Dutse, sorry, da ke garin Zaria.
Yawwa.
Haka zalika Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90. Masu kula su ce ya aka yi muka haɗu da Honorable kuma as well Doctor. Doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Dakta, ya ka tsinci kai wai Honorable Maɗatai. Ɗalibai sai su ce to malamin mu dama ɗan fim ne.
To well, ka san fim ni sana'a ɗauke ta.
Na'am.
Kuma sanda kowa ya sa'in shirin Arewa 24 suka yi tallar suna neman a jarumai a cikin wannan shiri mai wato ainihin Dogon Zango.
Dogon zango. Eh.
Sai na ga cewar zan iya taka rawan honorable member.
Maɗatai. Eh.
Saboda majalisar Alfawa.
Na'am.
Na sa kai na yi rolling na gama na aika kuma na ji an gayyace ni. Kuma na je na hau na buga rol ɗina na dawo.
Kafin mu je ka gundarin tambayan, wai ya rikici ya faru tsakaninka da Honorable ɗan Kunkuru a majalisa?
Na'am. Wani ɗan Kunkuru shi ɗan gani kashe ni Malam Adamu ne.
Na'am.
Yawwa, ni kuma ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko.
Ba ka ga tarko.
Ina zuwa wurin deputy gwamna, ina zuwa wurin gwamna Malam Adamu.
Eh. Eh.
Saboda haka a tsakanin nan gurin sai ya gane cewar fuska biyu nake yi. Har aka fa wato ainihin kwamiti na binciken lafiyar Malam Adamu din.
Eh. Kwamiti. Na'am.
Ni kuma na ƙe ƙasa na ce ai a tafau Malam Adamu lafiyansa kalau, ƙarya ake yi.
Eh.
Shi kuma a zuwan suna ce ba shi da lafiya.
Eh.
Har ma deputy gwamna ya ba mu cin hancin miliyan 20 20, wanda har yau ban ganta ba ni ma. Miliyan 20 ina zaman jira.
Bari mu koma ga gundarin abin da za mu tattauna, Dakta. Wai an ce alaƙar tarbiyya da tsaro a mahangar sana'an Hausawa, sana'a ta asali.
Na'am. Na'am.
Mu kalli ma wane ne Bahaushe na asali wanda zai iya bayanin kamar sassalan shi na shida ake cewa, ko salsalan ka sunana wane kuma dan wane dan wane dan wane. Bahaushe na asali. Ni na yi kama da Bahaushen asali?
Ai to idan ga kana dai mun dai ganka dai ka zama Bahaushe na asali. Amma kuma ba mu sani ba ko za mu iya ganin shi haka idan muka shiga gidan na gidanka za mu iya ganin shin kai Bahaushe na asali dangane da cimakarka da zamantakewarka da ɗabi'unka Da halayyarka da suturarka da su 'ya'yan naka da shi kansu ga baki ɗaya bigiran da ke zama tare da mutanen naka, shin kana ɗabi'u irin Bahaushe na asali?
Eh. To Dakta, Bahaushe na asali. Na'am.
So haka batun yanzu ka ce wane ne ko ina Bahaushen asali yake yanzu a wannan yanayin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, ko kuma ce a nahiyar ƙasar Hausa, abun wai da kamar wuya.
Gurguwa da auren nesa. Ni ma na ɗan ji Hausan nan fa.
Yawwa, ai na kana ƙoƙari. So don haka za mu iya cewa kamar masani Professor Bunza, kwanakin baya na ji wata hira da aka yi da shi, ina ganin ko BBC ne ko Voice of Nigeria ne, inda yake cewa samun Bahaushe na asali yanzu abin zai yi wuya. Saboda menene? Akwai Hausawa kusan kashi uku dangane da usulinsu da kuma a yanayinsu. Akwai Bahaushe tun na dauri, wanda yake ba magujan Bahaushe ne.
Na dauri. Ba magujin Bahaushe.
Wanda ke duka ɗabi'unsa da al'adunsa da na zamantakewarsa babu alamar addini a ciki ko kuma a al'adun Turawa a ciki. Tsantsagwaron Bahaushe ne ke tafiyar da al'adunsa da ɗabi'unsa.
Ɗaya.
Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan addinin Musulunci, wanda yake al'adu da ɗabi'u na addinin Musulunci sun tasiri a kansa. Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan Turawan mulkin mallaka da kuma Larabawa, wanda yake ɗabi'u da al'adu na waɗannan mutane ya tasiri a kansa. Sannan kuma akwai kuma Bahaushe na yanzu wanda muke ni da kai watakila za mu ce Hausawan yanzu ne watakila.
Huɗu kenan. Ani Bahaushe.
Yau to saboda haka ai ba muka musu ba ne ma, amma idan muka kwankwasa ƙwaryar ƙira tana iya yiwuwa a tarkon kila ba haka din ba ne ba, amma dai ba za mu ja ba. Saboda haka tambaya kai mini, wannan kaso guda hudun nan kowanne muka ɗauke shi za mu iya ɗaukan tsohon lokaci ba mu iya masa fashin baki mishi adalci ba.
Na tabbatar in kallo kowa ya san cewa yau bar ne wa kaina muhalli, ni Bahaushen wanne ne, na farko ne ko na biyu ko na uku ko na To duk da Bahaushen asali yana wahalan samu.
Shi sa tambaya. Na'am.
Me asalin haka sana'an Hausawa?
To, masana irin su Ɗan Gambo a 1982 da irin su Ɗanliti Abdulkadir da Cibiyar Nazarin Harsunan Najeriya da makamantansu da su Ibrahim Yara Haya, duka sun nuna cewar asalin sana'ar da Bahaushe ya fara tunkara bayan zuwan su ban ƙasa ita ce noma.
Noma.
Da kuma ƙira.
Ƙira.
Me ya ja haka shine yayin da mutum ya zo gurbi ko ya zo bugire ko ya zo, abin da zai fara shi, abin da zai fara sa a baka tukunna. Dan sai idan an ci hankali ya zo maka, sannan zaka fara tunanin kuma me zan nema ma kaina wanda zan rayu.
Gaskiya ne.
To yayin da aka ce mutum bai samu, da ruwan ciki ake jan na rijiya. To idan ku ya zama cewar kuma babu shi, to haka babu rayuwa kenan.
Gaskiya ne.
To noma shi sa ake cewa na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Kai ya tarar. Na duƙe tsohon
ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. To da wannan salon maganar ko adon maganar, har za mu iya kafa hujjar cewar noma ita ce sana'ar farko wacce ɗan adam Bahaushe ya fara samu. Sana'a ce ita ma wadda ake ana kike zaton mata suka fara yin ta, wanda aka ɗauki auduga a sarrafa ta, bayan an sarrafa da kayayyakin ta gabaki ɗaya, shi ma ɗin ba za mu iya ɗauki lokaci mai tsawo muna bayanin sana'ar kaɗi da kayayyakin kaɗin gabaki ɗaya, irin su mazari, su waye su waye da sauransu. So don haka idan aka kaɗa auduga, bayan an sarrafa, an tsintsince duka abubuwan da suke tare da ita, an tsaftace ta, to nan za a kaɗa ta a samu zare. Yayin da aka samu zare, sannan a tafi aje a sarrafa ta a yi saƙa. Yayin da aka yi saƙa, sannan a sami mayafi ko a samu gwado ko a samu riga irin taguwa. A samu taguwa irin taguwa na wani ɗinka irin taguwa don a samu taguwa.
Dakta, wannan kaɗai da makaɗi da waya da kalli lissafa da bar mu je hutu daga ƙarshen lokaci, mun dawo sai mu ɗora.
To masha Allah.
Masu kallo, muna tattaunawa da Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90, kuma malami a sashen ko na ce malami a kwalejin sashen Hausa na tarayyan Zaria. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun da shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka fara kallon shirin, muna tattaunawa da Dr. AS Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin Kwana 90.
Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Dakta, mu kalli magana ta alakar tsaro ko mu ce tarbiyya da ainihin Bahaushe ko kuma mu ce da kasuwancin Bahaushe. Me alakar wannan tsaro da tarbiyya da abin da ya shafi su?
Gaskiya wannan ka tambaya mai ma'ana ƙwarai da gaske. Wato Bahaushe ya ce tarbiyya daga gida ake fara ta, kuma duk gidan da babu tarbiyya gidan yakan gurɓata ne.
Kwarai.
To Bahaushe shi mutum ne wanda Allah ya ba shi hikima, basira na tafiyar da al'amuran rayuwarsa ma tun kafin ma zuwan addinin Musulunci. Ka fahimta?
Na fahimta, dakta.
So don haka sai zama na cewar duk mutum da ba shi da sana'a a Bahaushe al'ada, to wannan mutumin ba abin dogaro da kai ba ne. Sana'a ita ke kawo tsaro a cikin al'ummar Bahaushe. Ta yaya? Yayin da misali yanzu kai yanzu ka tashi kai daga cikin garin Haɗeja ko Gumel ko Sultan Karkar, inda za ka fara tambaya dala ina ne gidan mai sana'a iri kaza, saboda za mu ɗauka cewar ai baka tashi barin garinku ko ka hijira ka yi ƙaura daga inda ke zuwa can ba sai kana da wata sana'a.
Gaskiya ne.
Waya Allah ƙira ko noma ko wanzanci da sauransu, ko gini ko ɗinki ko sauransu abuwa.
Ko ɗinki da kaɗi da sauran abubuwan da muka lissafa a baya.
To yayin da kaje gidan mai unguwa ka sauka ko gidan mai gari ka sauka, zai ce to zauna, za a maka tarba, a baka ruwan sha, a baka abinci, a baka wuri ka zauna ka dan nutsu. Sai a aika a kirawo shugaban wannan mai sana'ar ko sarkin wannan sana'ar.
Ok, a zamanin da kenan duk sana'ar da mutum yake, in ka je wani gari akwai sarkin wannan sana'ar.
Kwarai da gaske.
Na'am.
To saboda haka sai dagaci ko mai unguwa ko mai gari ya aika a kira sarkin wannan sana'ar. Idan ya zo shi sai a ce to ga bako mun yi, ɗauki kayan ka tafi da shi. Ana zuwa kana sauka, dama akwai gidan, akwai ɗakin da ake ajiye baki, nan za a sauke ka. Gari na waya ba za a ce da ƙala, ba za a ce da kai ba, za a maka ido shi ina za ka yi, ba mai cika kanzil azumi, ba mai cewa da kai za a ga ina za ka yi. Shin za ka bi masu sana'ar ka ne tun da ya kawo gidan sarki masu sana'a, kuma ce sana'a ka kenan, ka tun daga nan an ga maka da baibayi. In baka da sana'a to an san mutum ko barawo ne shi ko mai halin bera, Mai halin banza.
Mai halin banza.
To daga nan kaga zaka ranka ya ka bi su, kuma ana zuwa da mutum in dai sana'a ka ce ba sai an tambaya, za a ka fara baje kolinta a wajen. Kaga daga nan gurin tsaro ya riga ya shigo ciki.
Na'am.
Sannan a cikin wannan gidan sana'ar da ake yi akwai zaman gandu da ake a zamanin da. Me ya zaman gandu? Kar ka manta a cikin wannan gida iyali mai yaɗo muke kiransa.
A saboda 'yan zamani, zaman gandu da irin zaman nan da za a cakudu yaya, ƙani, baba.
Yau alimaka an bata kuɗa fa ake fa.
Ai wai saboda 'yan zamani su Ma'ana kowa da muhallin, amma dai ana zaune a guri ɗaya.
Yawwa. Shine za ka ga ana ce akwai sa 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 sa. Kaka na ciki, baba na ciki, kawu na ciki, kowa na nan da ɗa da uba da jikoki.
Kowa dai.
Yayin da yaro ya tasa, ba za a bashi ya tafi ije ya zauna a GRA ba ko ya je ginin shi a wajen.
Na'am.
Yana nan za a ɗan keɓe ɗan wani wuri ne haka, nan za a gina mishi ɗakinsa da shi da matarsa su zauna.
Mutanen mu Hausawa suna koyan ɗabi'u haka na wasu ko kuma suke adopting wasu yanayin shiga abinci ci ma da sauransu.
Yawwa, shi sa nace da Allah yau da Allah sa za mu karanta littafin na rayuwar Hausawa wacce cibiyar nazarin harsunan Najeriya, Jami'ar Bayero Kano suka buga 1981.
Lokaci ma ya mana hannu.
Cibiyar ta buga.
Rayuwar Hausawa.
Rayuwar Hausawa.
1981.
Iya, 1981, cibiyar nazarin harsunan Najeriya su suka buga littafin. Da wannan tambayar taka, inda za ka karanta littafin za ka ga duk abubuwan dalilan da isa Bahaushe ya tashi daga wancan wato al'adu nasa na dauri ya dawo waɗannan al'adu na zamani.
Bigire. Na zamani.
Kamar da kace lokaci ya riga ya abun nan ya ƙure, maybe idan mun dawo za mu kalli wannan tambayar taka, daga nan sai mu ɗora.
To ba laifi. Shawara da ma matasa don su riƙe al'ada su samar da tsaro a cikin society, kasancewa yanzu ana fama da rashin tsaro.
Na'am. To da farko dai iyaye su yi tsoron Allah, kiwon da aka ba su da 'ya'yansu a gaskiya tsaya su riƙe su da kyau.
Na'am.
Za ga mutum ne, ba mu ce wa yaro aure haramun ba ne, ba kuma ai sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ba shi da ikon riƙe mata guda biyu, amma za ga ya je aure mata guda huɗu, kuma kowace tabbas in ka san ka auro ta sai ta fi maka 'ya'ya.
Na'am.
Kuma kai albashinka bai kai riƙe 'ya'ya guda 20 ba, amma kana da 'ya'ya kusan 20 mata huɗu.
To ai shi ma
Don Allah don Annabi, Gaya mini ta yadda za a ga cewar an samu abin da ake buƙata. Ɗaya kenan.
Ai, shi ma wannan auren, dakta, ya al'ada ne.
A to, ni abin da faɗa kenan. Saboda haka ga iyaye, gaskiya mu tsaya mu kuma kanta hantsu. Mutum ne an ɗan biya ka ɗan arrears ɗin bai taka kai ka karo mata misali. Na biyu, don Allah ka bar su ka dan ya Rasulullahi, dan Allah ka bar su ka in ba ka in kala ka ci wannan ganin da ka wannan maganar kuma kai ka ballo rigima yanzu.
Ina jin ka, dakta.
Na biyu, iyayen ƙasa, mu tsaya mu ga cewar mun yi shigon tsakaninmu da Allah akan kiwon aka wannan talakawan mu. Na uku, gwamnati ta tabbatar cewa waɗanda muke zaɓa su bi mu talakawa da bayi da suke zaɓen su haƙƙin da ke kansu na yi musu aiki, a samu musu muhalli, a samu musu ilimi, a samu musu abinci, a samu musu da tsaro. Idan waɗannan abu suka tabbata, ina ganin watakila matsalolin da suke addaba al'ummar mu, in Allah iya za su iya sauka.
Fatan wanda aka yi wannan kiran domin su za su ankara. Dakta, ga hannuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa. So duka tattaunawar mu da Dr.
Ka samu
AS Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin Kwana 90. Dr. AS Bello dai malami ne a kwalejin tarayya kuma shugaban sashen Hausa na FCE Zaria. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To, barkanmu da shigowa zangon baƙi, zango wanda muke shigo muku da baƙi domin tattaunawa da su don jin nasarorinsu, abubuwa da aka ci gaba da su a rayuwa da ma ƙalubalen da suka samu da ci gaba da suka kawo a al'umma baki ɗaya. A yau muna tare da Idris Aminu Idris, ma'aikaci ne a Cisco Systems. Technical Consulting Engineer ne, haka zalika kuma High Touch Engineer ne, duka a Cisco Systems. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar za ta kasance. Barka daɗe, barka da shigowa.
Da Maryam, barkanmu dai.
An shigo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hanya, ya harkoki?
To, alhamdulillah, ya muka same ku?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Tarihinka ya nuna ka yi karatu mai zurfi ƙwarai da gaske a harkan kwamfuta, kuma sannan kana aiki da Cisco, waje mai wahala. Musamman an ce mutum yana da certificate na Cisco, an san cewa an tabbatar da cewa yana da ilimi mai zurfi da ƙwarewa akan harkan kwamfuta, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Ta yaya, ko in ce me yasa ka zaɓi wannan layin?
To, da farko dai, kamar yadda ke gabatar da ni, sunana Idris Aminu Daura. And ni haifaffen Katsina ne. Kuma na fara karatuna a Hassan Usman Science Model Primary School Katsina, wadda a wancan lokacin ana kiranta Modoji Primary School. Daga nan na ci gaba zuwa secondary school ta makarantar kimiyya da fasaha kenan, Government Science Secondary School Dutsin-Ma, inda nan na gama secondary school ɗina. So bayan na gama nan sai maganar jami'a.
Tabbas.
Eh, so kamar yadda ke sani, kin san shiga jami'a Najeriya sai ka yi JAMB sannan haka. So lokacin da muka yi JAMB ɗin farko ban samu, ana buƙatar 150 ka shiga. To amma unfortunately lokacin ne na samu 147. Maki uku.
Saura point 3.
Exactly. So wannan point ukun sai ban samu shiga ba. Sai da na yi karatun share fage, wato remedials a Funtuwa. Lokacin da je Funtuwa muka yi a School of Basic and Remedial Studies wadda ake ce ma SBRS. Daga nan sannan muka samu nasara muka shiga Ahmadu Bello University. So that is where the computer stuff started. Yeah.
Ya fara.
Lokacin da na je SBRS na fara tunanin yin medicine. Kin san irin wannan abu na kowa Exactly.
Yawanci daman duk ana farawa da irin wannan tunanin.
Kwarai da gaske. So lokacin ni so nake nima in zama medical doctor. So amma daga baya na fahimci cewa da na tsaya na kalli in ana mana subjects, sai na ga na fi ƙarfi wurin chemistry, physics, maths. And in an zo biology ina ɗan baya baya. So daga nan sai na ce to gaskiya ina ga kamar engineering ya kamata in yi.
Tabbas, medicine ɗin zai ɗan yi wahala.
Eh, zai wahala saboda biology. Wannan terms ɗin na biology suna ɗan mani tsauri. So na lokacin sai ABU suka bani computer. To da na shiga ABU muka fara computer aji ɗaya, aji biyu. So akwai wanda zan iya kiran shi kamar mentor ɗinmu, ban san ya zan kira shi da Hausa ba. Mentor.
Allon kwaikwayo.
Jagora kenan, allon kwaikwayo, exactly. So muna da allon kwaikwayo. A lokacin shi already ya fara karatun Cisco. So sai muka fara magana da shi, sai ya ce mana ai akwai a nan ABU Zaria, zan iya shiga.
Ina mai tabbatar maki a lokacin akwai ƙalubale da yawa.
Sosai ma.
Saboda ABU Zaria ita kanta wahala ce.
Ita kanta ƙalubale ce mai zaman kanta.
Exactly. So sannan kuma sai na ɗauko wannan ƙalubalen na ɗora ma kaina.
Ka ƙara.
Na ba zan manta ba, akwai lokacin da nake fitowa daga class lectures na ABU Zaria in ruga da gudu. In je a lokacin ana kiran wurin Aminu Ɗantata Multimedia Center nan kusa da Senate Building a ABU. Haka nake ruga da gudu in je in samu lectures can, wata sa'i zan makara.
Dole ai za ka makara ma.
Exactly. Sannan wata sa'i da na gama da can kuma zan ƙara ruguwa in dawo.
Sai ka ƙara
So nan na fara karatun Cisco na, that was back in 2006, 2007.
Masha Allah.
So daga nan haka dai ana ta tafiya, wasu abokaina su ce mani, "Kai, ka bar karatun Cisco nan. Wahalar da kake ta yi yawa."
Wanda kawai ka yi focusing a na ABU.
Ka gama ABU Zaria. To ni kuma lokacin gaskiya ko a kwamfuta ɗin in an zo ta fannin networking sai in ga ina ɗan ci da yawa. Sai na riƙa cewa to ina ga Cisco nan dai kamar nan ya kamata in So haka dai na fara tun ana koya mani har ta dawo da na koma ina self reading.
Ka fi ƙarfi a nan.
Wato ina karanta da kaina. Shi kuma wancan allon kwaikwayon namu na baya, a duk lokacin da
Aka samu tangarɗa.
muka ɗan samu tangarɗa, to gaskiya mun samu goyon baya da yawa daga wurin shi. Mukan je mu same shi kuma sai ya warware mana abun. So haka dai muka fara. Daga nan bayan an gama ABU, ba mu tsaya ba. So da kin san kama karatun Cisco yana da matakin associate, professional da expert level.
Na'am.
So lokacin da muke karatun a Cisco na gaya ma abokaina, ni so nake in zama expert. Ni so nake in zama expert. Shikenan na gama na farko, na gama ABU Zaria. Sannan sai na dawo gida Katsina. Akwai matsalar wuta, akwai matsalar kwamfuta, akwai matsalar intanet.
Sosai. Gaskiya.
So matsaloli dai da dama suka tattaru. Amma saboda akwai zeal ɗin.
Akwai zeal ɗin abu.
Exactly. Haka na ci gaba da yi har na zo a ABU, ina zuwa Zaria ina yin jarabawa saboda can Katsina duk ba a yi. In ban manta jarabawa ta farko na je Kano, ta biyu na zo Zaria, ta uku na zo Zaria. Sannan na zama professional.
Da kai maganan jarabawa, 'yan arewa da dama ba sa samun su ci jarabawan na Cisco. A ina ne matsalar? Me kake ganin shine matsalar?
A gaskiyar magana akwai matsalar, kamar yadda na ce, matsalar karatun. Jarabawa ce mai wahala gaskiya, tana da wahala. So saboda haka dole sai ka yi karatun da ya kamata, sai ka jajirce.
Ka jajirce.
Saboda ban manta lokacin ina shan Nescafe, ina cin goro, duka in yi bacci, in samu dai in yi karatun.
Saboda kar ka yi bacci.
Eh, so haka muka yi. So ina tunanin cewa akwai matsalar jajircewa wanda ba ina ga tunanin yanzu kamar matasa sun fara ɗan farkawa wanda suna shiga wannan farka.
Sosai ma.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka yi karatu a waje. Ko da ka dawo gida, wasu irin gudunmawa ka san ga yanayin gida Najeriya, akwai abubuwa da dama, akwai damuwa kala-kala da take damun mu a nan gida, ko ba haka ba? Ko da ka dawo gida, wasu irin gudunmawa ka ga ya kamata ka sassaka hannu a ciki, wasu irin gudunmawa kake badawa a halin?
So akwai gudunmuwa tun lokacin na gama professional level ɗina, a lokacin sai na zaɓi in koyar.
Na'am, gudunmawa ta farko.
Tun kafin Ta farko kenan sai na zaɓi in koyar. A lokacin da nake koyarwa ina koyarwa kuma a kyauta.
Masha Allah.
Ba tare da ka bani ko sisi ba, ba komai.
Ba kuɗi ba komai.
Kawai dai abin da nake so ka zo ka nuna cewa kana da ra'ayin yin haka. So sai na fara da koyarwa. Lokacin ni ina professional sai kuma nake koya ma mutane associate. So haka dai muka fara. Sannan mun samu mutane da muka yi training ɗinsu suka samu su ma associate ɗin, kuma muna encouraging ɗinsu wanda wasu daga cikinsu yanzu har sun kai professional ɗin. Eh, kuma ba mu tsaya nan ba saboda in kika ɗauki, to be honest with you, ban iya gaya maki ainihin number mutanen da muka yi muka koyar, kuma har yanzu muna cikin koyarwa ƙwarai da gaske.
Da kuka koyar. Koyarwa. Amma yanzu koyarwar da ake yi yanzu ana karɓan kuɗi ko kuma har yanzu dai a ba a buƙata.
A'a, wallahi har yanzu ba a karɓan kuɗi saboda Ana buƙatar kuɗi kam.
Ba a buƙatan kuɗin ne?
Amma tun da Allah ya sanya ana aiki kuma alhamdulillah inda ake aiki suna biyan albashi, so sai muke ganin cewa Gudunmawa ta farko da za mu ba da a gida shine mu ma mu koyar da wasu kamar yadda mu ma aka koyar da mu. Ƙwarai da gaske, saboda ban mantawa lokacin da na je jarabawa ta expert a Dubai na je. Da muka je Dubai mun je tare da wannan allon kwaikwayon nan.
kwaikwayon
Shikenan sai na ga yana ta sauri a airport. Sauri, sauri sosai. Sai ya juyo sai ya ce mana, "Ah, kai haka za ka je ka yi wannan jarabawar kana nawa?" Sai ya ce mana, "In dai kana nawan nan to ba za ka ci jarabawar nan ba."
To.
Sai in ce mashi in Allah ya yarda zan ci. Sai ya ce mani, "How many percent kake da ganin cewa za ka ci jarabawar nan?" Sai na ce mashi kashi 100. Sai ya ce mun to shi ma yana kashi 100 zan faɗi.
A'a, to mu mun baka kashi 100 gaskiya.
So
Malam Idris, bari mu je mu ɗan huta, ɗan tsahirta tukuna sai mu dawo mu ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke, za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu muna dawowa. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa ne da Malam Idris Aminu Daura, inda za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Ranka ya daɗe, in muka duba kuma ɓangaren karatu. Ka yi karatu a waje, sannan kuma na san ba za a rasa ƙalubale ba, ba za a rasa challenges ba da aka sassamu daga kan karatun zuwa kan mu'amala ma ta mutane a can.
Ƙwarai da gaske.
Wasu irin manya-manyan ƙalubale za mu iya cewa ka fuskanta?
So ina tunanin ƙalubale na farko da na fara fuskanta shine na yi bayan na samu aiki, hankali ya fara kwanciya, sai na ga to kuma wannan lokaci ne da ya kamata ka ƙara wani abu saman karatun da kake yi.
Tabbas.
So a lokacin ne sai na yi rajistarin masters ɗina akan distance learning. Ba zan ɓoye maki ba, a lokacin da na yi wannan rajistar ni na ɗauka distance learning ana nufin kawai za ka je ba sai ka yi karatun kirki ba, kawai za a baka.
Kawai za ka samu abin da kake nema.
Exactly. To wannan karin gaskiya na samu ƙalubale sosai. Da farko na ɗauki karatun irin lightly.
Gaskiya baka mai da hankali ba.
Ban mai da hankali ba.
Eh.
Sosai daga baya na fahimci cewa to wannan karatun daidai yake da karatun da za ka je ka zauna a gabansu. Musamman Turawa ne, ba mutanen mu ba ne ba.
Ƙwarai.
Yauwa. To shine ƙalubale na farko da na samu.
Na farko.
So na biyu ƙalubale shine lokaci.
Saboda ga aiki.
Ga aiki. Za ka tafi ƙarfe 8 na safe, ka tafi ofis, ba ka tasowa sai ƙarfe 5 na yamma.
Tabbas. Kai.
Sannan in ka taso za ka zo ka tadda su kuma, yauwa.
Karatu kuma na jira.
Sannan kuma kin san karatun distance learning mafi yawanci karatun kai da kai ne kake koyar ma kanka.
Kai za ka koya ma kanka.
Eh.
Ƙwarai.
To wannan lokacin za ka dawo ka tadda already sun turo maka assignment da sauransu da za ka yi. Sannan kuma ka zo ka zauna ka fara tunani.
Bayan wannan wahala da aka sha a gurin aiki.
Bayan an je an gama awa 9 a ofis sannan a dawo.
Tabbas.
So wannan ina ga su ne major ƙalubalen da na samu. Amma akwai abin da yake pushing ɗina na cewa akwai wani saying da na bature da ke cewa "What get you here will not get you there."
Of course.
Kamar abin da ya kawo ka nan, nan ba zai kai ka can ba.
Ba zai kai ka can ba.
Yauwa. To wannan abin sai ya riƙa sanya ni ina ƙara motivating kaina, ina jajircewa haka.
Kana ƙara jajircewa.
So wannan su ne manya manyan ƙalubale. Amma ta fannin jajircewa da karatu, saboda an riga an samu horo tun daga ABU Zaria.
A dole.
To wannan sai aka ba a samu wannan ƙalubalen ba gaskiya sosai.
Amma kuma in muka duba ƙalubale kuma ta zamantakewa a can, akwai wani ƙalubale?
Saboda na fara aiki a Saudi Arabia. So ƙalubalen ba, of course akwai magana ɗan ƙabilanci ƙabilanci kamar yadda kika sani. Amma gaskiya ƙalubalen wannan bai yi yawa ba. And in between ina ga kamar daga 2013 ina Saudi Arabia har 2016. Sannan sai na samu canjin aiki, sai aka ɗauke ni sai aka maida ni Kenya, Nairobi. A lokacin da na isa Nairobi sai na fahimci cewa babu musulmai sosai.
Kaga wannan ƙalubale na farko.
Ƙalubale na farko. A unguwan da nake sai ka yi tafiya mai nisa kafin ma ka samu masallaci.
Kai.
So shine ƙalubale na farko. Amma Ta fannin mu'amala da su kuma sai na fahimci ba su ƙyamatar mu a matsayin mu na musulmai. Amma dai wanda it comes to magana addini, inda za ka yi sallah da sauransu, to shine ƙalubalen da na fuskanta wurin.
Za ka ɗan sha wahala wurin neman inda za ka yi sallah.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Amma ta fannin mu'amala yau da gobe, gaskiya suna da, ban samu wannan ƙalubalen ba a wurinsu saboda banda local language ɗinsu suna yi, mafi yawancinsu suna yin Turanci. So saboda haka sai kasance duk maganan mu da su.
Eh, duk zai zo ɗaya, musamman kuma ai 'yan uwanmu ne Africans, to duk da irin wannan.
Exactly. Yauwa. To kuma bayan wani ɗan lokaci kuma daga 2020 after corona kuma sai na sake dawowa Saudi Arabia, Riyadh.
Sai ka ƙara komawa can.
Komawa So kuma wanda har yanzu can ake zaune da iyali. So ta wannan fannin kin ga yanzu kuma an dawo ƙasar musulunci dama kuma an ɗan taɓa an ɗan taɓa zama.
Ƙwarai sosai, kuma kaga an an ɗan taɓa can daman me ake cewa ne, in ka taɓa nan ka taɓa nan shine zaka san inda bambancin yake da inda daɗin kowanne yake.
Exactly. So ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Wani abu ne ya taɓa faruwa da kai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba har yau idan ka tuna yana ɗan sawa kana shiga wani yanayi, sannan kuma saɓanin haka wanne ne idan ka tuna kuma kana jin farin ciki?
To, abin da ya ɗan taɓa taɓa ni wanda har yanzu ina tuna ina har sai ma ina tuna ni kaɗai sai in yi dariya shine lokacin da na jarabawa expert ɗina ta farko. Da na gama jarabawai, to in jarabawa awa 8 ce. Za ka shiga ƙarfe 7:30 na safe, za ka fito ƙarfe 4 zuwa 4:30. So in ka fito bayan awa 2 zuwa 3 sai sakamakon ka ya zo. Shikenan ina nan ina ta jiran sakamako, sai sakamako na ya zo. Da na buɗa sai na ga an ce na faɗi.
To.
Na faɗi, na ce eh. Sai na ɗaga waya sai na kira shi wannan allon kwaikwayo na. Sai na ce mashi, "Yallaɓai, ai ko na faɗi jarabawa."
Daman ko ya yi maka minus in 100.
Exactly. Sai na ce mashi amma ni ban yarda ba.
To fa.
Sai ce baka yarda ba? Sai ya ce jarabawa Cisco ka faɗi. Ka ce baka yarda ba?
Ka ce baka yarda ba?
Sai na ce a'a wallahi ban yarda ba.
Gaskiya dai.
Sai ce mun to yanzu me kake tunani? Sai na ce ni zan ɗaukaka ƙara. Eh, kuma abin da zai baki mamaki, akwai section guda biyu. Section na farko na ci. Section na biyu sai aka ce wai na ci 14 bisa ɗari. Kuma makin da za ka ci sai ka ci 80 sannan ka ci.
To kaga ko 14 ai ba ɗau hanya ba.
Ba a ɗau hanya ba. Shikenan sai ya ce mani to ya shi yana ganin in yi haƙuri in sake koma.
Tabbas.
Sai na ce mashi gaskiya ni ban iya haƙura. Ni dai na ci. Na san abin da na yi.
Sai dai kawai za ka ɗaukaka ƙara.
Eh, sai ya ce mani to in za ka ɗaukaka ƙaran kana biyan dala 1,000
Wai.
ɗaukaka ƙara. Idan suka yi maka za su ba wani malami wanda zai sake maka remarking. Idan ya yi remarking in ka ci za a maido maka kuɗinka. In kuma baka ci ba kuɗinka sun tafi.
Shikenan.
Shikenan sai bayan kwana ɗaya kwana biyu suna baka kwana 7 ka ɗaukaka ƙara. Sai na ce mani da ya ga dai ina pushing sosai sai ya ce mani to Idris, muyi wani abu da kai. Sai na ce mashi na yarda. Sai ce zan biya dala 1,000 nan. Idan ka ci suka maido zan baka ita. Amma idan ka faɗi za ka biya ni kuɗi na. Sai na ce mashi to.
Eh.
Shikenan sai na buɗe case da Cisco.
Ka dai ɗaukaka ƙara.
Na ɗaukaka ƙara. To sai suka ce mani wai cikin mutanen da suke ɗaukaka ƙara 0.03% ne kaɗai suka taɓa successful.
Wow.
Zero ba 1% ba, ba 0.1% ba, ba 0.3% ba, 0.03. Idan mutum 100 suka ɗaukaka ƙara, kenan mutum uku suke samu.
Uku. Su ne suka yi nasara.
Eh, sannan kuma na biyu sai suka ce mani maki 14 ya za a iya koma 80. Sai na ce ni na san abin da na yi. Saboda haka ina ganin cewa a bani dama in yi. Shikenan suka bani dama na ɗaukaka ƙara.
To amma ya ta kasance?
Bayan sati 2 kullum dai ina duba in ga yaya.
Ya ake ciki?
Ina duba ranar sai na ga an cire result ɗina daga fail ya koma dash dash.
Ana kan dubawa kenan.
Ana kan duba. So sai na shiga intanet me wannan ke nufi. Wasu su ce mana nasu daga haka ya dawo fail, wasu su ce ya koma pass. Irin dai na shiga damuwa sosai haka. Shikenan wata rana ina kwance na dawo daga ofis wurin ƙarfe 6. Kawai sai na ga sun turo min email cewa sakamakon ka ya zama ready, ka duba.
Wallahi sai na tashi na shiga kewaye na yi alwala.
Eh. Ka yi sallah.
Na yi sallah, sannan sai na duba. Kawai sai na ga na ci.
Masha Allah, kaga ka shiga cikin wannan 0.03 ɗin nan.
Na shiga kai zero point Ƙwarai da gaske.
Ka shiga cikin su.
So
Wannan labarin da ka bayar gaskiya na san yayi motivating matasa da yawa.
Ƙwarai.
Amma a gurguje, menene kake ganin shine matsalan matasa musamman a nan gida Najeriya?
To, matsala Ina ga matsala ba ta wuce ta jajircewa.
Ce matsalan ma da suke fuskanta.
Dole ba kamar shi wannan certificate ɗinmu na Cisco, dole sai an jajirce. Aƙalla yanzu ina ganin ina da aƙalla certificate na Cisco ina za su kai guda 20 da wani abu.
Masha Allah, za ka bani guda biyu? Sai in fara ni ma da
Ya, wanda sun haɗa tun daga ko a expert level ɗin ina da guda biyar.
Masha Allah.
Ina da su, sannan bayan na Cisco ina da nasu irin wasu certification su AWS, su Palo Alto da sauransu da yawa. So ina tunanin cewa abin da ya kamata matasan mu su yi shine jajircewa na ganin cewa in ka fuskanci abin da kake so. First of all, ya kamata ka fara gane wai me ma kake so. Kamar yanzu program da muka yi a ABU Zaria, ina ga na haɗu da matasa da yawa wanda za su zo, wannan ya ce mani ga kaza nake so in yi, dan sai in sanya shi a hanya ga abin da ya kamata. So abu na farko shine ka fara sanin me kake so ka yi. Kamar yanzu ni yanzu na mai da hankali kan security.
Tabbas.
Saboda hackers masu kutse a yanar gizo, yauwa, bankin ka a kwashe maka kuɗi, wayar ka a kwashe maka kuɗi da sauransu.
Cikin al'amuran mutane.
To yanzu nan na mai da hankali saboda ina ganin nan ne ke da challenge da yawa. So ina ga abin da matasan ya kamata su mai da hankali a kai.
Yawwa, to while you're saying this kuma ina so in ƙara maka still ka ba su shawara. Matasa ka ba su shawara. Ka san yanzu ƙasa muna cikin mawuyacin hali. Sannan kuma akan ce wannan ɓangare na ICT, in ka rungumi ICT yana kawo sauƙi. To while you're saying this, ina so a gurguje ka ɗora musu da shawara.
Yauwa. So ina ga in ka fara samun, ka fara fahimtar me kake so kai kanka ka yi, sai ka building daga nan. Saboda kamar yadda kika sani a networking muna da ɓangarori daban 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 daban. Kamar yadda nace maki security, akwai service provider, akwai data center, akwai wireless, akwai collaboration, wanda dukansu equally kowanne is important. So kuma shawarar da zan ba matasa, ba ta wuce mu dage ba. Ni ma ina cikin matasan.
Haka yake.
Ina cikin matasan. So ba ta wuce mu dage ba. Yes, ƙasanmu tana cikin wani hali kuma mu ne dai za mu taso mu anshi abubuwan saboda mu yi gyara.
A gyara ta.
Saboda ina tunanin cewa akwai al'amura da yawa da ina ganin ni da kaina ina ganin cewa ya kamata in shigo in ba da gudummawa, kuma ina ƙoƙarin sa hannuna in ba da gudummawa. So ya kamata mu jajirce, mu fahimci me duniya ke ciki, menene wanda trending technology, saboda kullum aikin Cisco nan kullum ƙara fiddo sabbin abubuwa ake yi.
Ƙara sosai ma.
So ina ga cewa ya kamata matasa mu fahimci haka, mu jajirce, mu mai da hankali kan karatu. Sannan kuma ko da rayuwa ta yi kyau, ka samu aiki, ka zamanto financially stable, kar ka manta da karatu. Akwai wani saying na Steve Jobs, yana cewa "Stay hungry, stay foolish." So a ko da yaushe ka zamanto you are hungry of knowledge. A ko da yaushe ya kasance cewa kai kana cikin neman ilimi. So ina ga wannan ita ce babbar shawarar da zan ba matasa.
Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Idris, muna godiya, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji kuma kun ga yadda tattaunawa ta kasance, da fatan kuma za a yi amfani da shawarwarin da Malam Idris ya bayar. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To barkanmu da dawowa bayan tattauna da Abba da bako ko kuma zangon baki. Yanzu dama na ce zan ɗan yi masa tambaya kan abin da ya shafi harshe kafin mu koma wajen Fatima. Garba Supa da Ɗan Maraya Marigaya dukansu guda biyu suna da wasu kayayyakin kiɗa masu ɗan kamanceceniya amma da ɗan bambanci kaɗan.
Wanne ne ya sunan na Garba Supa? Za ka ga ana ɗan jan shi haka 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 haka. Tun da ka ce garaya ɗazu ko wanne ne garaya a ciki? Akwai garaya a cikin guda biyun nan?
Yanzu shi wannan tambayar nawa nawa aka ajiye in mutum ya ci nawa za a bashi?
A can akwai abin da za mu yi ma, amma sai an Ba za ka yi ba da ansa ba?
To bari mu je a can ɗin an gama. Na ci sai in dawo, ka gane?
Ban yarda da Hausa wannan ɗan matashin ba. Fatima ya kasa ba da ansa.
A ba wai na kasa bane, na fara sai na ci abinci tukuna sannan ba da ansa.
Da Fatima, bismillah.
To, na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a ita wannan risky burger ɗin, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar butter, ana buƙatar mai, ana buƙatar sardine wato kifin gwangwani, ana buƙatar kayan miya da kuma biredi bugun ƙato. Don haka masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara da fasa ɗanyen ƙwai. To wannan ya ma fasa kansa. Wannan zan yi amfani da ƙwai guda uku. So idan aka fasa za a kaɗa su. Daga nan kuma za a saka kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano. Wannan ɗanɗano ne, ba wani mai yawa can ba. Wannan garlic powder ce, garin tafarnuwa kenan. Wannan kuma black pepper ne, sannan kuma wannan thyme ne. So daga nan abu na gaba da za a saka wannan green pepper ne, koren tattasai kenan. Ga attaruhu zan zuba su tare. Sannan ga albasa ita ma za a zuba ta. Sannan wannan kuma sardine ne, kifin gwangwani kenan, shi ma zan zuba shi. Za a sa su a haɗe su gaba ɗaya a mixing. Wannan saboda yadda za a ɗan gane zafin man, amma dai daman ba wani ɗaukar lokaci zai yi ba gurin yin zafi. To bayan man ya yi zafi, za mu zo za mu zuba haɗin shi wannan ƙwan. So za a bar shi ya soyu, in ɓangare ɗaya soyu za mu juya ɗaya ɓangaren shi ma ya soyu. To kafin nan amma kuma za mu ɗauko bread ɗinmu. Ya danganta da yawan kamar ƙwan da za ka yi amfani da shi. In ya fi haka yawa za ka iya amfani da bread ɗinka guda, amma dai ni wannan zan yi amfani da rabi kawai.
Kamar za mu iya cinye shi ai ko?
Eh, ƙwan ne.
Sauran fa?
Ba zai isa yanda nake buƙata ba.
Eh, okay.
Ba, ko bai isa ba, ba matsala.
Shi yasa.
A'a, ai gara kana ci ka san cewa kana ci.
Mu gara mu ci ba ko ba kwan.
To shi bread ɗin sai a soya shi daban ko? Amma haka ne.
Bismillah.
Ban gane abin da ya sa Fatima za ta rage bread ɗin nan.
So za mu juya shi.
Gaskiya dai akwai part two don.
Shi kuma bread ɗin za a ɗauko shi, za a raba shi biyu, amma ba wai za a raba shi ba ne gaba ɗaya har ya je ƙasa, za dai a buɗa shi ne yanda za ka iya buɗa shi haka. Na dagargaza shi ne kuma na jujjuya shi saboda ina so ko ina ya zama cewa ya soyu. To, masu kallon mu, yanzu ƙwan mu yayi, zan kwashe shi. Daga nan kuma za mu ɗan ajiye shi a gefe, sai kuma a ɗauko butter. A ɗan narka shi a kan pan ɗin. Ba dole sai da butter ba, man ma da ka yi suyan ƙwan za ka iya amfani da shi ka yi, amma dai da yake butter akwai haka like ƙanshi na musamman da yake ƙara ma abu. So daga nan za a ɗauko shi bread ɗin kamar yadda kuka ga na yanka shi, ba wai duka ba, za a kifa shi a ɗan yi like toasting ɗin shi.
Kuma shi dole sai bugun ziddi.
To ai in mai yanka yanka ne, kaga ba shi da wannan tudun da ake buƙata.
Ana buƙatar tudun dai a nan.
Eh mana.
Tudun zai ba da ma'ana sosai.
To ai ba alamar tudu, ba alamar risk a nan kenan.
Tudun shine risk.
To, a dai gama a gani. Na ga wannan ma kamar zai fi yauwa. Sai a rufa shi. Bayan an rufa shi still dai za a ƙara komawa. Shi ma bayan shi sai a gasa shi. Normally gefe da gefe ne, amma in kana so ma za ka ɗan iya tsai da shi. Shi ma ƙasan nan yayi, ɗaya gurin ma yayi, amma dai gefe da gefen shi ma dai ya wadatar.
An gama?
An gama, sai yankawa a ci.
Haka wannan sai da yankan irin wannan tudun da abun nan.
Amma wannan in misali mai gida za a mawa da safe kafin a gama ai ya ƙoshi ya ji lokacin fitan shi ya wuce.
No, in yana buƙatar ya ci rabin biredi kafin a gama ya kamata zai cinye biredin duka.
Sai dai irin weekend na ko?
Kamar ya? Ban gane me yake nufi ba.
Irin kamar abin ya ɗan yana da ɗaukar lokaci ko?
Ya yake da suna? Abba?
Wanda yake ƙara nuna cewa baka shiga kicin.
Ok. Na yi shiru.
Ni da nake da experience gaban ne.
Yawwa.
Ya, ba zan ce komai ba kuma na yi shiru.
Okay.
So za a yanka shi yanda ake son girman, amma dai yanda yake aka katin katin ɗin nan daman dai ba zai ciwu ba.
Eh, gaskiya. Kuma kin ga aikin mu a nan mu zo mu ci ne.
Na?
To.
To, Abba da Muhammadu.
Mu taso?
Taso.
To malam mutai. Bismillah.
To fa. Risky. Okay. So, Fati, kika ce mai suna abin nan?
Na'am. Fara ci dai.
Ni so nake a nuna min risk din.
Yawwa, ai abin da sa na tambaye ta, ta faɗa sunan sai in ƙara tambaya, amma tunda kicin fara ci, shi aka kicin shi ba a yanka shi da wani abu.
Fara ci.
Ai ni na rasa ta ina ma zan fara.
So,
Nan kamar zaka ci bulldozer.
Na ga risk ɗin kenan.
So kaga ga risk ɗin ya fito.
Bismillah. To jama'a.
Amma ido.
Yau da kin haɗa mu da aiki gaskiya. Bismillah Rahman. Abu da Allah dan fara cin
Kuma kuna so zan ƙara yanka muku shi na raba muku shi biyu.
Bismillah. Kuma wannan bugun ƙato ne?
Kamar ka ba?
A na ji taste ɗin. Ka gane me nake nufi?
Good morning.
Ka gane me nake nufi?
Na gane.
Wow.
Ok, daman biredi bugun ƙato yana da wani taste da ba kamar sauran biredi ba.
Eh, amma kuma yadda kika sarrafa shi yanzu, taste ɗin sai ya bambanta, sai ya zama risk ɗin ya fita. Ko ba haka ba? So Fati, like you said, wannan abu, let's recap. Da me da me da me ake haɗa shi?
Kawai daɗi ka
Ok, a'a baya kusa da wuta in case ko da santi ya sa zai faɗi, at least akwai abin da zai abin nan.
Like kamar misali wanda ke kallon mu yanzu ya kamata a ƙara tuna mai da me da me ake buƙata.
Kwai ne fa da biredi.
Da me kuma?
Kawai dabaru aka yi gurin sarrafa shi.
Da butter. Da kifi.
Ai na ce shi ma butter is optional.
Fati To shikenan, mun sallame ki. This is very very nice. Yana da daɗi sosai sosai.
Wato ina so in ci gaba da ɗanɗana masu kallo, amma kun ga yadda aka yi shi da girman nan. Leta kamar muka sake dawa a kicin zan ba ku rahoto a rubuce dangane da irin abin da na ji, amma yanzu za ku yi mana uzuri sai an kammala shirin za mu je mu karasa wannan.
Okay. Sai masu kallon Fati.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum salam masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu daga farkon shirin zuwa yanzu.
baku.
Kuma akwai batu da muka ambata a farkon shirin, musamman game da abin da ya shafi dukkanin wanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa, kama daga ita jihar ta Maiduguri da sauran jihohi kamar irin su Jigawa, Bauchi da dai dukkanin sauransu. A madadin wannan gida muna miƙa jajenmu da kuma fatan addu'ar cewa Allah ya kare afkuwar irin waɗannan abubuwan a kowane lokaci, kuma da kira ga al'umma da dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki, musamman hukumomi, na ɗaukar matakan da suka dace wajen ganin cewa an takaita ko an magance wajen da zai yiwu a magance hakan afkuwar hakan a nan gaba. A madadin abokan aiki da bakin da muka kasance tare da su a nan muke bankwana da ku sai gobe idan Allah ya kai mu. Masu.